Rahotanni daga Abuja sun bayyana cewa addinin Musulunci ya samu karuwa da wasu manyan fastoci 42 tare da matansu da wasu manyan bishop biyu da iyalansu, sai wata babbar fasto da 'ya mace da sisters guda. Bayin Allah inda sun karɓi Musulunci a babban ɗakin taro na babban masallacin ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja. An shirya musu taro na musamman domin ilmantar da su har na kwanaki 7 a ɗakin taro na babban masallaci da ke Abuja. Musuluntar da su dai na zuwa ne daidai lokacin da ƙasashen yammacin duniya ke ci gaba da sukar lamarin Musulunci da assasar farfaganda kyamatar addini a zukatan jama'a da ke rayuwa a ƙasashen masu tasowa. Muna addu'a Allah ya tabbatar da imaninsu akan tsayuwa bisa addini da kuma kare su daga dukkanin sharri na magautan al'umma. Amin.